Shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya sake fitowa ya tona asirin waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin, haɗe da bayyana yadda za a samu mataki irin na kare kai daga al'ummar ƙasar Nijar ɗin tare da shigowar waɗansu ɓata gari. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya sake fitowa ya bayyana wa al'ummar ƙasar Nijar abin da yake faruwa a dangane da abubuwan da suke aukuwa mabambanta a cikin ƙasar. Kama daga haifuwar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci wacce take ita ce ta huɗu a cikin ƙasar Nijar ɗin, wacce ta addaba wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin yanzu haka. Wannan sabuwar ƙungiyar ta'addanci da ta bayyana a cikin ƙasar Nijar ta fi kowace ƙungiya haɗari da kuma makirci a cikin ta, duba da yanayin yadda ake ganin ba wai kansu da kansu suka kafa kansu ba, akwai sa hannun ƙasashe mabambanta kamar irin su ƙasar Faransa da ƙasar Amurka. Ta lokacin da aka kori sojojin Amerika daga ƙasar Nijar aka fara samun waɗannan matsaloli, wanda ake so a nuna cewa dama tasirin sojojin Amerika ne yasa ƙasar Nijar ta zauna lafiya, amma yanzu tun da dai an kori sojojin da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke na ƙasar Amerika, to fa lalle babu shakka babu sauran zaman lafiya. General Tchiani ya yi ƙarin haske akan wannan lamarin yayin da ya ce dole sai an kore su za a samu ci gaban ƙasar Nijar, kuma duk wani wanda yake ganin zai yi tawaye a cikin ƙasar Nijar ɗin yayi, su ma a shirye suke domin su kare mutunci da kuma darajar ƙasar Nijar waɗanda suke masu son ci gaban ƙasar Nijar. Wanda kuma ya ce daidai lokacin da aka kori wannan sojawan ba wai yana nufin sun bar ƙasashen ba ne, suna nan makwabtan ƙasashen da suke a kusa da Nijar ɗin, wanda ya tabbatar da cewa sun koma wajen 'yan kasuwa sun ce su daina shigo da abinci ƙasar Nijar domin ƙasar Nijar ta dagayyara kuma ta shiga uku kuma ta wulaƙanta. Sai dai kuma ya ce babu wani abu wanda za su yi wanda Allah bai nufa ba, da nufin Allah yake gudanar da mulkin sa, don haka babu wani abu wanda zai firgita shi. Wannan dai shine cikakken bayanin da mai girma General Abdulrahman Tchiani a yau a dangane da su kansu 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar Nijar haɗe da masu yi wa ƙasar Nijar ɗin zagon ƙasa ta kowane fanni. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.